Yau guraren zamanmu da gunda muke fira da tashoshin yada labarai da gurare na sada zumunci ya cika da irin waɗannan ababe: batsa a ko'ina, zantuka marasa kyau a ko'ina, waƙoƙi marasa amfani da abubuwa wadda suke shagaltar da mutane, suke kuma nesantar da mutane daga mahalicinsu. Da haka irin waɗannan ababen ba daidai ba ne ga al'umma ta musulmai a ce suna ta'amuli da irin waɗannan ababe ɗin. Lokacin da ka ƙunduma ashar, wallahi mutane kima ka tana zubewa a gurinsu. Lokacin da ka shagaltu da jin waƙa, lokacin da kake kallon batsa, lokacin da kake kallon ababen da ba za su amfanar da kai ba, ba hatta a gurin Allah ba, wallahi har a gurin mutane kimar kana zubewa. Ba lalle ne sai sun kama ka kana yi ba. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake zubar da kimar ka a idan al'umma. Haka Allah ta'ala yake mai da kai koma baya, kuma ba tare da cewa waɗannan mutanen sun san abin da kake aikatawa ba. Amma wannan kalle-kallen na batsa ne, na tsiraici ne, kundume-kundumen ashar, ƙananan maganganu wadda ba ma tsarkake zantukan mu da su, wallahi suna zubarwa da mutum kima, suna kuma mai da shi baya. Maimakon ya ɗaukaka, maimakon ya zama babban mutum, sai kaga ana masa kallon ba kowa ba ne shi. Ba komai ne yake bambanta ka da 'yan tasha ba, ba komai ne yake bambanta ka da mutane wato 'yan bariki ba, sai tsaftacewa mu'amala, sai sanin me za ka faɗa, sai kyautata duk abin da za ka yi, ya zamto kana yin sa akan doro na shari'a. Duk abin da za ka aikata, ka yi shi bisa koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Baka taba jin an rawaito maka an ce ma'aiki yayi ashar ba, baka taba jin an rawaito maka ma'aiki yayi kalma ta batsa ba, baka taba jin an rawaito maka ma'aiki ya je gurin rawa ba, baka taba jin an rawaito maka cewa ma'aiki na kallon batsa ba, baka taba samun cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kusanci wata mu'amala wadda take kaskancacciyar mu'amala ba. Kullum ma'aiki tun da ya zo yana koya mana kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye, kuma da wannan ya kamata a ce mun yi koyi. ‘Ya'yanmu su tashi su koyi wannan a gurinmu, mutanen anguwa su gan mu shi muke yi, mutanen gari mai kyawawan ɗabi'u, sai zamto al'ummar musulmi duk inda take tana tare da kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u. Amma idan muka ajiye wannan, muka koma bakinmu ya faɗi abun da ya ga dama, mu yi batsa, mu yi ashariya, mu yi ba'a, mu yi habaici, mu yi komai, mu kalli abun da muke so cikin wayoyinmu da talabijin ɗinmu, to muna komawa baya ne, kuma muna canzawa daga musulmi masu koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, muna komawa masu koyi da wata al'ummar wadda ba musulma ba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.